Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba ma so a dawo da tallafin man tun da an riga an cire, mun tafi aka.
Duk wani jagora da ya ci amanar mutumin da ya gina shi ba zai taɓa zama jagora mai aminci ko riƙon amana ga jama'a ba.
To akwai sa'ansa in ba Audu Bako ba, ka duba yanzu irin haɗin kauri da ake a jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Aminu Ahmad Abbas ke tare da ku ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya gami da ɗaukar ra'ayoyin gidajen imanin siyasa bisa sahalewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta zargi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar da siyasantar da matsalolin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta yi gabanin shigarta ofis a shekarar 2023. A cewar fadar shugaban ƙasa, Atiku na nuna sauyin ra'ayi kan batun tallafin na man fetur, wadda ta ce a baya ya goyi bayan cire tallafin, amma yanzu yana magana kan dawo da wannan tallafi na man fetur idan har ya lashe zaɓen shekara ta 2027. Ta kuma ƙara da cewa Atiku na amfani da wahalhalun da 'yan ƙasa ke ciki ne wajen yin tasa siyasar. Sanarwar ta fadar shugaban ƙasa ta zo ne bayan kalaman da suka saba wa juna daga bakin masu taimakawa ɗan takarar na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar, wanda a hannu guda Atikun ke faɗin yana nan a kan batunsa na dawo da tallafin man fetur idan ya zamto shugaban ƙasa a shekarar 2027, domin shine silar jefa 'yan ƙasa cikin matsalar tsadar abinci da kayan masarufi. Wataƙila irin wannan matsalolin da Atiku Abubakar ɗin ke zayyanawa ne ya sanya mabiyansa irin su Aminu Mai Gwal daga ƙaramar hukumar Gwale ke faɗin cewa da sannu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu idan har sun samu sahalewar 'yan Najeriya.
Tunasar da al'ummar Najeriya kowa ya karkaɗe ƙuri'arsa domin lokaci ya kusa, saura kiris mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya karɓi Najeriya bisa kyakkyawan ƙuduri da yake da su a Najeriya, musamman ɓangaren zai cire tallafin man fetur, sannan zai inganta harkar tsaro, zai gyara mana matatun man fetur ɗinmu, sannan zai inganta harkar ilimi. Alhaji Atiku Abubakar yana da ƙudurce-ƙudurce akan ciyar da Najeriya gaba, akan gyaran matatun man fetur da kuma farfaɗo da harkar wutar lantarki. Sannan in jinjina wa mai girma ɗan takararmu Damo Sarkin Haƙuri, ɗan takarar gwamna Alhaji Ibrahim Ali Little, bisa ƙudurce-ƙudurce da yake da shi, yana shirin Allah da zai karɓi jihar Kano. Sannan jinjinawa ɗan takarar majalisar mu na dattijai Barista Ismaila Muktar Abdullahi, matashi ne, zai kawo mana ci gaba a Kano Central. Mun gode wa Damo Sarkin Haƙuri, ɗan takarar majalisar mu na tarayya ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Wada Masu ɗan Bayero mai Allah, kayi taka kayi ta mai ƙaramin ƙarfi, domin kai ne kake da ƙudurce-ƙudurce a ƙaramar hukumar Gwale don ka ceto ƙaramar hukumar Gwale daga halin da take a ciki yanzu. Kai ne ɗan takara tilo guda ɗaya wanda ba zaɓaɓɓe ba ne kai, amma ka ba mutane sama da mutum 100 aiki a ƙaramar hukumar Gwale, fa mana amfan shi level. Da wannan kuma dama ke so in ƙara sanar da mutanen Ɗorayi Ja'e, in Allah ya yarda ku karkaɗa ƙuri'ar ku, Honorable Wada Masu shine zai zo share muku kukanku, musamman wannan titin da ake ta kiraye-kiraye wannan gwamnatin ta kasa aiwatar da shi. Gwamnatin jiha, in Allah ya da Honorable Wada Masu shine zai zo yi aikin titin Makera zuwa gidan mai gari in Allah ya da kuma titin ya tashi daga shago 9 zuwa hanyar Sabiri.
A baya kai magana shi wannan dan takarar gwamna Ibrahim Aminu Little, to ina batun Malam Ibrahim Khalil, tunda an ce watakila ma ba ku da takamaimai?
Alhaji Ibrahim Ali Almilitil shine dan takararmu, kuma shi ma mai girma Malam Ibrahim Khalil magoyin baya ne, ya miƙa wuya in Allah ya da so ake a ciyar da al'ummar jihar Kano.
Aminu Mai Gwal na faɗin hakan ne a lokacin da sakataren ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ta jihar Kano, Ali Gyara Hausawa, da ke faɗin tawassali da aikace-aikacen shugaba Tinubu kaɗai sun yi sa ƙara sa masa yin zango na biyu a kakar zaɓen 2027.
Kamar yadda al'ummar jihar Kano ba za su taɓa yin kuskuren zaɓen wata jam'iyya ba ba APC ba, haka al'ummar Najeriya ba za su taɓa yin kuskuren zaɓen wani shugaban ƙasa ba mai girma Sayyidina Asiwaju Bola Ahmadu Adewale Adekunle Tinubu ba.
Anya kuma mai sauraro ya yarda da kai?
Warai, saboda idan da mai girma gwamna yake ayyuka a jihar Kano, aikin tituna, aikin yan fasho, yanzu ma gashi yan fasho an ƙara musu 15,000 ya koma mafi karanci 20,000, yake taimaka harkar ilimi. Haka mai yanzu ka duba a jihar Kano fa Masu fa gyaran mota fa an fa daina gyaran kafar tayar mota saboda mai ba ramuka. Haka mai girma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu yake aiki a Najeriya, kuma shi yake ambulo gwamnoni. Idan ka ce Asiwaju me yayi, to idan ka san gwamnan garin ku ya aiki, to Asiwaju ne tun kuɗo masa kuɗin da ya aiki.
Shi shugaban ƙasa ai haƙƙinsa ne ya kawo gudunmawa. Me yayi a Kano da talaka zai gani, kamar yadda kake cewa gwamnan ku yayi titina da sauran?
To shine ai duk ayyukan da mai girma gwamna yayi, Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ne yake tunkuɗo kuɗin.
Ba kaso ne na haƙƙin al'ummar Kano ba aka ba su aka yi musu aiki?
To ayin ya ga dama sai ya ki turo kuɗin.
Ita gwamnatin tarayya ƙashin kanta mai taiwa mutan Kano?
Na ce shine abin da mai girma gwamna ya, shine abin da mai girma Asiwaju yanzu ko yanzu wannan titin da ake mana na jirgin ƙasa wanda mai girma shugaban ƙasa yake yi, ka duba ga yadda ake aiki inda kasan aiki da aljanu. Yanzu wannan titin Ring Road ɗin tun da ake tun zamanin mai girma Obasanjo aka fara, zuwa zamanin Malam Umar Yar'adua Allah gafarta masa, zuwa zamanin Yaye Jonathan, zuwa zamanin Baba Buhari, amma yanzu lokacin Tinubu nan an fi yin aikin da yawa. Kowa in ya zo a Kano fi mana kilomita 5 ba, amma yanzu lokacin Tinubu an yi aikin ya fi kilomita 20. Matsalar tsaro, baka ji abin da mai girma National Security Advisor ya faɗa ba, Malam Nuru ba ɗaya ga shugaban ƙasa, yanzu har an ba da oda mutanen da aka sace a masallaci mutum 80, yanzu fa sojoji fa sun shiga kwato su ba. Kuma magana harkar tsadan man fetur ai da ake cewa yanzu Atiku ba sance kawai yake bai kita zai da tallafin mai ba, ma so a dawo da tallafin mai tunda an riga an cire, mun tafi aka gwamnoni ana tala musu kuɗi suna ake a bar shi a cirin a dinga mana aiki da kuɗin.
Ba wai iya Ali Gyara Hausawa ba, hatta Usaini Tagwaye Gabari na ganin babu wani dalilin da zai hana a sake zaɓen shugaba Tinubu idan maganar ci gaban ƙasa ake.
Muna godiya ga gwamnan jihar Kano, gwamnan mutunci, gwamnan daraja, gwamnan karamci, gwamnan da ike aiki iya aike, gwamnan da i gyara Kano, i gyara al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, mun karɓi uzurinka, mun karɓi ɗabi'unka daga sama har ƙas. APC ɗoɗar.
Me APC ta yi wa al'umma da za ku kira mata daga sama har ƙasa?
Yanzu ka duba an gyara ilimi, an gyara lafiya, kana ganin gari tar, ka duba duk tsakar dare in ka fito birni da ƙauye, lungu da saƙo, za ka ga aikin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Wannan a matakin jiha kenan, a matakin tarayya ga misali?
A matakin tarayya nan ma ana nan ana aikace-aikace. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmadu Bola Tinubu, insha Allahu da yardar Allah da ikon Allah, 4 plus 4. Yanzu ja'in ka duba ka ga auren zawara da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf da i ba a taɓa gwamnan da ike ayyuka irin na Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba.
Idan ka ce ba a taɓa yi ba fa, ana ganin an yi gwamnoni da yawa a jihar Kano.
To akwai sa'an in ba Audu Bako ba? Ka duba yanzu irin haɗin kauri da ake a jihar Kano. Yanzu ka duba mai girma SSA Alhajiji na Goda, ka duba ayyukan da ike yi a kan mai girma gwamnan jihar Kano. Kab jihar Kano ka gaya mun wane ne ike kare mutuncin gwamnan jihar Kano, wane ne ike kare martabar gwamnan jihar Kano in ba SSA Alhajiji na Goda ba?
Usaini Tagwaye Gabari, shi kuwa tsohon SSA Lawan Abba Mai Takalmi, godiya ya shigo da ita ga yadda ya ce darajar jagoransu Honorable Dawo Aliyu Abubakar na daɗa hauhawa.
Mu ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala yadda yake sake ɗaga daraja da kima da muhibba ta jagoran mu, gwaninmu, shugaba abun koyi, Honorable Dawo Aliyu Abubakar, Kogunan ƙasar Hausa. Kuma mu gode wa uwar jam'iyya ta ƙasa yadda ta duba jajircewarsa da ƙoƙarinsa, yadda ta bashi Director Laws, Justice and Operation Traditional Rulers. Babu shakka wannan appointment da aka yi masa, mu al'ummar jihar Kano mu aka yi wa, kuma yanzu ne za a ga tsagwaron talla na jam'iyyar APC a faɗin tarayyar Najeriya daga sama har ƙasa, domin yanzu duk wani mai riƙe da mukami na gargajiya a jam'iyyar APC, to shi mai girma Kogunan ƙasar Hausa Honorable Dawo Aliyu Abubakar shine darakta a samansa. Kuma mu gode wa shi kansa mai girma shugaban ƙasa don ganin cewa shi Honorable Dawo Aliyu Abubakar ɗan jihar Kano ne kuma ɗanmu ne, kuma mu mun san jajirtacce ne, kuma a ƙoƙari na mai girma Kogunan ƙasar Hausa, to uwar jam'iyya ta ƙasa da federal government ba ma su ga komai ba. Kuma a mukamai da muke sa ran Allah ya kaddara Koguna zai samu a nan gaba da ɗaukaka da zai samu, babu shakka wannan ba komai ba ne. In Allah ya so ya yarda, sai mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi masa babban appointment wanda sai an je majalisar dokoki ma ta ƙasa sannan za a rantsar da shi.
Kuma na tabbata da cewa wannan abin zai ƙara wa shi kansa mai girma Kogunan ƙasar Hausa ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi da ayyukan raya ƙasa da taimakon mutane da yake yi, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro da dukkanin gudunmawa da mai girma Koguna yake ba mutane ɓangaren jari da shauransu. To na tabbatar da cewa yanzu zai sake samun ƙwarin gwiwa wajen taimakon al'umma da kuma taimakon jam'iyyar APC baki ɗaya. Ai har kullun dama abin da muke haska kenan, a riƙa matso da irin su Kogunan ƙasar Hausa kusa da masu mulki, domin su Koguna su ne waɗanda suke ɗebo dukiyarsu ta kasuwa suke narka suke taimakon al'umma.
Tsohon SSA Lawan Abba Mai Takalmi na wannan godiya ne a lokacin da ɗan gwagwarmaya Honorable Baban Naira Beta, tsohon kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Sumaila, kira ga gwamnatin jiha kan matsalolin da ya ce suna ci musu tuwo a ƙwarya.
Muna kira ga gwamnatin jihar Kano ta kawo mana ɗaukin gaggawa ƙaramar hukumar Sumaila, domin yanzu damuna ta yi. Fargabanmu shine idan Allah ya sa wa damuna albarka, ba mu sanya za mu yi wajen fitowa da amfanin gonarmu ba. Kuma wannan hanyoyin da muke buƙatar a yi mana su, tuni an ce an daɗe da yin bajet da hanyoyin nan, an cire kuɗin su. Don haka muna kira ga duk wanda ya san cewa yana da alhaki akan wannan hanyar da a taimaka a yi domin sauke haƙƙin talakawan ƙaramar hukumar Sumaila ne, musamman hanyar da ta tashi daga Gani zuwa Dagora zuwa Beta. Wannan hanyar ta daɗe tana ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Sannan akwai hanya da ta tashi daga Rawul zuwa Gani zuwa City zuwa Masu, wacce ta bige har Gwamo har Dabar Baga, iyakar mu da jihar Bauchi. Wannan hanyar ita ma a ƙaramar hukumar Sumaila tana damun talakawan ƙaramar hukumar Sumaila. Kuma mu al'ummar Kano ta Kudu muna sake kawo wani observation gurin gwamnatin jihar Kano, domin ina tabbatar maka Allah ya albarkace mu da manyan kasuwanni a jihar Kano, musamman a Kano ta Kudu. Yanzu idan ka ɗauko, akwai Larabar Zango wacce take ci ranar Laraba a ƙaramar hukumar Ajingi. Sannan akwai kasuwar Darki wacce take ci ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Wudil. Sannan akwai kasuwar Wudil wacce take ci ranar Juma'a a ƙaramar hukumar Wudil. Wayannan kasuwannin Allah ya sa masa albarka. To sai ka zo ka samu idan mutane suka je kasuwan nan suka dawo, za su shigo cikin birni. Duk wayannan ranakun guda uku da na lissafa su, idan an zo tun daga Farawa za ka samu cewa an haɗa wani gagarumin gosulo. Don haka al'umma sai suke yin dabara, suke zagayewa daga Farawa, sai su biyo ta titin Mai Allo, sai su shigo ta gidan Mancula, su dawo ta titin Rakat, su ɓulle kwanar Sabo. To wannan hanyoyin guda biyu su ma a nan cikin birnin Kano su ma yanzu ba inda suke, sun kuma lalace, musamman hanyar da ta tashi ta gidan Mai Allo. Wannan hanya tana buƙatar a kawo mata ɗauki. Sannan wannan hanya ita ma ta Rakat wacce take ɓullewa zuwa kwanar Sabo, wannan hanya tana buƙatar ita ma a kawo mata ɗauki. Kuma abin da ya sa mu al'ummar Kano ta Kudu muke wannan maganar, idan mutanen mu sun ciyo kasuwa za su kawo cikin birni, zagaye suke yi saboda gosulo a wannan rawun na NNPC, sai su biyo wa'annan hanyoyin. To wa'annan hanyoyin sun gama mutuwa. Don haka al'ummar wannan yankin da mu al'ummar Kano ta Kudu da in za mu shigo cikin birni muke yankewa muke biyowa wannan hanyar, muna buƙatar ɗaukin gwamnati. Don haka muna kira da duk wanda ya san cewa wannan hanyar alhakinsa ce, ya duba, ya duba al'ummar Kano ta Kudu, ya duba al'ummar waɗannan ƙananan hukumomi. Idan an yi, an taimaki al'umma, kuma ba za su manta ba.
Tsohon kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Baban Naira Beta daga jam'iyyar NDC Kwankwasiya. Jam'iyyar da aka jiyo tsohon ɗan takarar majalisar jiha Kura Garin Malam Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura na yin radi kan wasu kalamai da ya ce ya ji ana faɗi kan ɗan takararsu na gwamna Comrade Aminu Abdulsalam.
Na saurari maganganun wani shugaban ƙungiya wanda sunansa ya ƙare da sunan wata tashar mota a garin Kaduna, inda yake magana cewa wai Comrade Aminu Abdulsalam da mataimakinsa ba su da wata manufa guda ɗaya da suke tallata kansu da ita a zaɓen 2027. Wannan magana ta haka ba aibata Comrade ta yi ba. Wallahi kwancewa mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf kai a kasuwa, domin kuwa Comrade Aminu Abdulsalam baya buƙatar ya yi talla wajen neman zaɓen 2027. Aikin da ya gudanar, tsayuwarsa akan aƙida da tsantsar kishinsa da biyayyarsa ga 'yan Kwankwasiya da jagoransu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su kaɗai sun isa su zama abin alfahari da tallansa a idon Kanawa. Saurari abin da rahotannin ƙasa da ƙasa suka bayyana akan halin da jihar Kano ke ciki a yanzu a wannan gwamnatin taku. Jihar Kano tana daga cikin jihohin da ke da mafi yawan yara da ba sa zuwa makaranta a yanzu haka. Kashi 22 na azuzuwan karatu a Kano su kaɗai ne suke da ƙarancin kyawun da ya dace da ɗan adam. Birnin Kano yana fuskantar ƙarancin ruwan sha na maƙudan lita miliyan 300 kowace rana. Rashin Magunguna da kayan aiki a asibitocin jiha. Babban abin da nake so ka sani a yau shine mu tuni mun sani, domin kuwa masana kimiyyar siyasa ta duniya sun tabbatar da cewa duk wani jagora da ya ci amanar mutumin da ya gina shi ba zai taɓa zama jagora mai aminci ko riƙon amana ga jama'a ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa da duniya cewa ya juya wanda ya gina shi baya, don haka ta yaya talakan Kano zai sake yarda ya damƙa masa amanar dukiyarsa da goben 'ya'yansa?
Bayan raddin na tsohon ɗan takarar majalisar jiha a Kura Garin Malam Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura, shi kuwa Honorable Musa Ɗan Zaria zuwa yayi da kalaman yabo ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin ayyukan alkhairin da ya zayyana da ma sauran jagororin jam'iyyar tasu ta APC.
Yaba wa mai girma gwamna kasancewa shi jajirtaccen gwamna wanda ya ɗauki amana al'ummar jihar Kano kuma yake saukewa. Duba da yanayin abubuwan da yake ba dare ba rana, lungu da sako, don ganin al'umma sun amfana da tagomashi irin na siyasa kamar yadda aka ɗau alƙawarin cewa aka zaɓe shi kuma mai girma gwamna wajibi ne kai ba masa ɓangaren lafiya, ya taɓa ilimi, ya taɓa jika hantar ainihin masu ƙaramin ƙarfi, 'yan siyasa da wannan ba 'yan siyasa ba. Wajibi kai ba masa, kai masa godiya duba da yanayin irin abubuwan da yake. Sannan ga harka ta ayyuka na ƙasa wanda ka iya gani, gine-gine da duk abin da na more rayuwa. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri. Sannan ba zan gushe ba, zan kuma yaba wa ainihin shi shugaban karamar hukuma kasancewar jajircewarsa na karamar hukumar Kumbotso Ali Musa Doka, duba da yanayin yanda muka je a kungiyance bisa umarninsa a je a yi gamaryar kungiyoyi na masu magana a rediyo wanda muka sahale muka zaɓi mai juli shi kashi ne jagoran. Mun gabatar masa a ziyarar da muka yi cewa ga manufofinmu, ya gamsu, yadda kuma yadda zai yi aiki da mu. Ba ganin ba ko muka roki alfarma za mu shiga lungu da sako don ganin bibiyan masu riƙe da madafun iko na karamar hukumar Kumbotso, domin kasancewar jam'iyya ɗaya, ma'amala ɗaya, kuma nasarar jam'iyyar APC ake so tun daga sama har ƙasa. Wannan dalili yasa muka ziyarci ainihin shugaban jam'iyya Alhaji Rufa'i Manaja, ciki har da wakilcin sakataren jam'iyya Alhaji Salisu Sani Zawa ciki. Daga nan muka gabatar da manufofin ƙungiyar nan, ya gamsu ya sa mana albarka. Daga nan muka ziyarci ainihin Dan Yara Ya Kasa. Dan Yara Ya Kasa ɗin dattijan jam'iyya, kuma kowa ya san irin jajircewan shi, tsohon ɗan siyasa, dattijo mai mutunci. Shi ma muka gabatar masa da wannan ƙungiya, ya karɓe mu hannu biyu, ya yi mana godiya kuma ya sa mana albarka. Daga nan muka tafi muka nemi ainihin MD na Karota, jajirtaccen MD wanda ya fitar da karamar hukumar kuma kunya a idan jama'a, ya riƙe amanar mai girma gwamna, ya kuma sauke amana daidai gwargwado, yana yi al'ummar jihar Kano tana alfahari da shi. Hukumar Karota ta samu tsaftacewa daidai gwargwado. Sannan ba zan gushe ba, mai girma gwamna, maganar na titin yan shana da ya tashi daga bypass inda kai gadan nan, girma gwamna, mutanen yankin nan suna cikin kangi na halin haƙula'i, ana cikin rashin jin daɗi. Mai girma gwamna, a waiwayo hanyar nan a yi ta, matuƙar tasirin ta yana da kyau. Sannan ka jawo hankalin dan majalisar mu na tarayya da dan majalisar mu na jiha su zo wannan kan aikin nan a yi shi domin taimako. Duba babu komai, muna da buƙatun al'umma, ƙuri'u'insu da abubuwa da za su taimaki jam'iyyar APC.
Honorable Musa Ɗan Zaria. Ɗan gwagwarmaya Ambasada Masir Haruna Ɗan Dago ya zo ne da kira ga 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da cewa ya kamata hankalin mai saran kaba ya koma garina dangane da tagomashin ayyukan alkhairin da ɗan majalisar tarayyar yankin ke aiwatarwa.
A daidai lokacin da shugabannin karamar hukumar Kumbotso, jagorori suke ƙoƙari wajen hidimtawa al'umma da taimakawa jama'a da tsayawa akan manufar al'ummar karamar hukumar Kumbotso, babu shakka dan majalisar tarayya na karamar hukumar Kumbotso Idris Dan Kawu, ka cika gwarzo, ka cika abin ayaba maka, ka cika abin a gode maka, ka cika tantamtammin mai alkhairi ga jama'a. Mai girma Idris Dan Kawu, abin da kake yan karamar hukumar Kumbotso muna godiya, muna ganin irin alkhairin da kake da jinjina a gare ka. Wannan tsarin da ka ɗauko na taimaka yan karamar hukumar Kumbotso, hakika abin da al'umma karamar hukumar Kumbotso suke buƙata kenan. Mai girma Idris Dan Kawu, ka taimaki maza, ka taimaki mata, ka taimaki manya da ƙanana na karamar hukumar Kumbotso, ka girmama su, ka taimaki makarantun Islamiyya, ka ba su kayan aiki, ka je makarantar boko, ka gina makarantar boko, ka gina ajujuwa, ka ba da kayan aiki, ka je makarantun Islamiyya, ka taimake su, ka ba da kayan aiki, ka zo karuwar layi, ka zo titunan karamar hukumar Kumbotso, yanzu aiki kake a wannan tituna. Irin wannan aikin muke buƙata. Mai girma dan majalisar tarayya Idris Dan Kawu, muna alfahari da kai, muna godiya a gare ka. Babu shakka yadda ka tsara tsarin nan na taimakon jama'a da hidimtawa jama'a da bawa 'yan siyasa dukkanin dama da kulawa, irin wannan abu muke buƙata. Muna kira da 'yan karamar hukumar Kumbotso, mai girma Idris Dan Kawu ya fito da kafar dama, yana alkhairi, yana mutunci, yana zumunci, yana girmama mutane. Babu shakka wannan tsarin da muka ɗauko na Idris Dan Kawu shi za mu ci gaba da yi, za mu sabunta tiket, za mu sake zaɓen Idris Dan Kawu, za mu sake zaɓen mai girma Mudan Zawa ciki ƙarƙashin jagorancin shugaban karamar hukumar mu mai girma Ali Musa Hadiwoka. Yadda kai wa mai girma gwamna alƙawari kace sai ka kawo mai girma gwamna cip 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 ƙuri'un mu, to babu shakka wannan abu muke buƙata. Muna tabbatar da yan karamar hukumar Kumbotso da mutuntaka da daraja da alkhairi da girmamawa da mutuntawa, abinda mai girma Idris Dan Kawu yake a karamar hukumar Kumbotso irin sa ake buƙata. Kayi mutunci, kayi zumunci, kayi alkhairi, ka taimaki maza, ka taimaki mata, ka bada jari, ka bada tallafi, kai dai yadda zaka iya wajen girmama jama'a. Wannan tsarin muke buƙata. A daidai wannan lokacin nake ƙara kira da shugaban karamar hukumar Kumbotso da ɗan majalisar jiha na karamar hukumar Kumbotso da shi mai girma Idris Dan Kawu, dan Allah dan Annabi a je a sami mai girma gwamna wannan titin da ya alkawari na tun daga Gandiga zuwa.
'Yan Kusa zuwa Kumbotso zuwa Kwanar Dawaki. Dan Allah dan Annabi, wannan titin muke buƙata wanda ya tafi zuwa Gadama. Wannan titin a taimaka a zo a sa hannu a fara wannan aikin duba da damuna.
Sai dai kuma ambasada Mansur Haruna Ɗandago na waɗannan kalaman yabo ne a daidai lokacin da ɗan jam'iyyar NDC Abubakar Waradu Sheka ke cewa za su shigo da sabon zubi a waccan ƙaramar hukuma ta Kumbotso.
Gode mutanen karamar hukumar Kumbotso yadda suka bada haɗin kai a gurin tsohon ciyaman ɗin karamar hukumar Kumbotso, Aminin Nasiru Yusuf Gawuna, Honorable Sagiri Abdulkadir Ban Shekara, wanda ya takara, wanda ya ciyaman, ya taimaki karamar hukumar Kumbotso. Kuma a yanzu haka, da yardar Allah da izinin Allah, yana ba da gudunmawa a tsarin tafiyar NDC Kwankwasiya. Honorable Sagiri Abdulkadir Ban Shekara ya ba da dama dukkan mutanen karamar hukumar Kumbotso da mutanensa su fito su zaɓi Obi, su zaɓi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, su zaɓi Ibrahim Umar Balla, su zaɓi Kaftin Nafe, su zaɓi Aminin sa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sagiri Abdulkadir Ban Shekara yana ƙara ba da gudunmawa. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, a kira Sagiri Abdulkadir Ban Shekara a gode masa yadda yake ba da gudunmawa a tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna da Comrade Aminu Abdulsalamu da Ibrahim Umar Balla da Kaftin Nafe. Da yardar Allah, mazaɓa 11 ba za mu kari over kowace mazaɓa ba. Da ikon Allah, NDC Kwankwasiya za ta ci zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso. Idris Dan Kawu, tun da kan farkon sheka ba abin da kai, ba aiki, ba aike, ba gina gari, ba gina mutanen gari. Titin da kake yi a sheka, na je na gani. Abin da muka gani cewa shine wannan dakon mun dandakuwa aka kawo, ba ƙasar ciko ba ce. Idan an yi titin ma a cikin September ɗin nan, ruwan sama zai baje kwaltar, domin cewa abin da aka kawo ba masu nagarta bane. Ana kawo birji, ku kun tashi kun kawo dandakuwa. Idris Dan Kawu, da izinin Allah da yardar Allah, Ibrahim Umar Bello zai ci zaɓe, Kaftin Nafe zai ci zaɓe, Comrade Aminu Abdulsalamu, Peter Obi, Nasiru Yusuf Gawuna. Da ikon Allah, NDC Kwankwasiya za mu ci zaɓe. Dan Jummai Ado Tala, muna so mu gode ma yadda kake ba da gudunmawa a wannan tsarin, dan amanar Sagiri Abdulkadir Ban Shekara.
Bayan kalaman na Abubakar Waradu Sheka daga dai tsakar gidan ta jam'iyyar NDC, Ibrahim Hamas ne ya shigo kamar kullum da tallata gwanayensa a tsakar gidan jam'iyyar tasu ta NDC.
In ja kunne na wasu 'yan buƙatar kai wanda babu tausayi, wanda suka ci karo da koyarwa addininmu da suke kirari da shi, malamai masu neman dala. Sannan in gode 'yan gwagwarmaya, musamman Sharu Baban Loko, sannan ina A'in Jafaru. Wannan 'yan gwagwarmaya ne masu kishi, masu son ci gaban talaka da al'amura na ci gaban matasa da mata. Allah na gode maka. Sannan gode Kwamar Abdulsalamu Dan Gwarzo, wanda zai ɗare kujerar gwamna da izinin lashi wahidul qahar tare da ɗan uwansa Mustapha, domin Allah shi ke komai, kuma Kwankwasiya ta dogara da lillahi wahidul qahar. Domin me da cika sai Kwankwasiya, wanda ba za su bi zuba ido ba. Yanzu kamar titin mu na Rimin Hanza, wanda na yi imani kuma ba zai zuba mana ido ba, kamar gada ta taso daga Kwarin Goje wanda talaka suka daina ziyara, kwamar ba zai zuba ido ba, kamar siminti da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sa a ƙara harajin 7,500. To kwamar idan yana gwamna ko shi kaɗai ne sai ya ware an tabbatar da sassauci. Sannan kwamar ba zai zuba ido a ci gaba da tsuga kuɗin fetur sabida talaka kasu yawo a motocinsu. Yanzu ziyarar ma ba kowa ne yake iya ba. Kwamar ba zai yarda da wannan tsari ba. Sannan in gode lillahi washidil qahar madugun dari ga Kwankwasiya, Allah ya ƙi da nufi. Domin me? Idan ku haɗu da Obi, za a buɗe bododinmu na arewa domin mu wataya, mu gewaya, 'yan uwanmu mu ci mu sha, a samu ci gaba mai ɗorewa. Sannan in gode Umar Balla Tudun Maliki, domin me? Ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa, wanda san ci gaban ƙaramar kuma Kumbotso tare da ɗan uwanka Kaftin Nafe. Sannan in gode JY, domin me? Rano Bunkure da Kibiya, Allah ya maka albarka, matasa suna ma waldan.
Dan gwagwarmaya Ibrahim Hamas Sheka, ɗan jam'iyyar NDC, kuma bayan fitarsa ke da wuya muka karɓi bakuncin Ɗahir Bello DDK daga yankin Kano ta Kudu da ke tallata nasa gwanin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Mu a goyon baya da muke ba Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, muna ba shi ne don credibility ɗinsa da kuma cancantarsa da jajircewarsa da kuma iya ƙoƙari da yake a ƙaramar hukumar Rano Bunkure Kibiya. Ni ina mamakin mutane da ba ma sa nazari, ba sa duba abin da ke zuwa yake komowa. Idan aka duba kan cewar Right Honorable Kabiru Alhassan, irin abubuwan da in alheri a Rano Bunkure Kibiya ya isa a ce mutane sun yadda da jagorancinsa, sun yadda da sayyancinsa, sun kuma yadda da jagora ne da zai iya kwato ma duk abin.
Abin da kake buƙata daga federal government zuwa state government zuwa local government. Amma ina mamaki mutane suna ta ɗauko wannan masu rigirigi, suna ta wani surutu. To shikenan, wannan wani zakaran gwajin dabi ne da muka samu, wanda a irin ayyuka kurum da Right Honorable Kabir Alhassan yayi ya isa a ce al'ummar na Bunkure Kibiya sun saurara, sun kuma duba, sun tsaya sun gani akan cewar babu wani mahaluki da ya kamata a zaɓa irin Right Honorable Kabir Alhassan. Domin Right Honorable Kabir Alhassan ya yi abubuwa kama daga kan gyaran hanya, ɗauko fitila, kawo magunguna, kawo tallafin ɗalibai, kawo biya wa 'yan NECO da WAEC exam, kuɗin JAMB, ga makarantar nan da ya ɗauko Federal Polytechnic. A kwanan nan mai girma gwamna ya zo ya kaddamar da ita, ya tabbatar da ita, kuma canji daga wata makaranta zuwa makaranta akan cewa a zo a saka karatun nan. Ya ɗauko titi tun daga Dirba ya fito zuwa Famar, ya wuce ya to ya shiga Maɗaci, ya fito ya tafi Taure, ya bulle ya shiga Juma Fulani, ya tafi Juma Kanawa, ya bulle ya to ya shigo Kulluwa, da Kullo ya tafi She, ya bulle ya tafi har garin Babba zaka shiga. Ya ɗauko titin nan tun daga nan karamar hukumar Bunkure ya shiga Bono, ya bulle ya tafi Jalabi, ya shiga shine har sai ka kai Kumurya ta wancan ɓangaren. Ya ɗauki titin nan tun daga garin sa na Ruru ya tafi Kazaurawa, Yalwa, har ya bulle ya tafi Gana Bultun. Duk Right Honorable Kabir Alhassan. Idawo santar nan ran ya ɗauki titin nan ya fito tun daga nan bakin titi ya tafi har tsohuwar fada. Duk ayyuka ne. Ya zo ya liƙa fitilu, ya sa sololi tun daga kan masallatai zuwa kan layuka.
Kuma da kalaman na Ɗahiru Bello DDK shirin na hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai gabanin mai sallama, muna taya murna ga Sanata Malam Ibrahim Shekarau bisa auren ahalin gidan siyasarsa, Ango Abbas Muhammad Nazifi, da amaryarsa Asama'u Aliyu Adam, wanda za su angwance a wannan Juma'a da misalin ƙarfe 1 na rana a masallacin Kiblataini da ke unguwar Gayawa, ƙaramar hukumar Ungogo, kamar yadda muka samu sanarwa daga Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo. A don haka, a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'en, sai kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan tasha ta Dala FM, Muzammil Ibrahim ya kasayi. Ni Aminu Ahmad Abbas da na gabatar nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.